Annabi baya ƙyale su akan fassara kuskure. Wata ran Annabi ya taɓa zuwa, sallallahu alaihi wa sallama, an yi sallah asuba, hadisin yana nan cikin Sahihul Bukhari. Sai Annabi ya miƙe ya ce, "Cikin ku wa ya mafarki?" Sai wani ya ce, "Ni ne." Manzo Allah ya ce, "Me ka gani?" Ya ba da labarin mafarki kaf. Manzo Allah zai fassara, sai Abubakar ya ce, "Wallahi ne zan fassara." Sai manzo Allah ya ce, "Me ya zafi? Ai ba sai ka rantse ba, fassara." Abubakar bai gama fassara mafarki kaf, sai manzon Allah ya ce, "Asabta fi ba'dhin wa akhta'ta fi ba'dhin." Ka dace a wata fassara, a wata fassara kuma ka yi kuskure. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kamar da muka faɗi. Kenan yanzu hatta Abubakar ya yi kuskure, Annabi ya gyara. Waye zai kuskure Annabi ya ƙyale shi? Wani ya ji ayar Qur'ani game da watan azumi, Allah madaukakin sarki yana umarni da cewa, "Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Ku ci ku sha har sai kun iya bambance bakin zare da farin zare. Iya inda ayar ta sauka kenan lokacin, iyakacin ta kenan, ƙarashin bai sauka ba. Bawan Allah sai je siyo tarnaƙin jaki da baibayin jaki, fari da baki. Sai ya zo ya samu matashin kai, sai ya aje, sai ya ɗora su, sai ya ɗosano bakin su waje, ya rufe ƙofa, ya kwana cin abinci har gari ya waye, gari ya haske ɗoɗar. Sannan ya iya gane wannan fari ne, wannan baki ne. Sai ya ce, "Yau wato kaga yanzu sai in tsaya." Kai, amma shi kanshi da ya fito ga rana ta fito, sai ya ce, "Kai, amma kuma anya." Aha, sai ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, "Ai manzo Allah, ni dai da na karanta ayar, to gaskiya sai na je na samo da baibayin jaki fari da baki, na sa a ƙarƙashin matashin kai, na kulle ƙofa, na kwana cin abinci. Gari ya waye, da na iya ganin wannan baki ne, wannan fari ne, sai na ce to yanzu karatu ya ƙare, sahur ya ƙare." Annabi ce, "Eh, haka kai?" Ya ce, "Haka ne." Manzo Allah ya ce, "Kai, matashin kanka na da girma." Iya. Sai ce, "To manzo Allah, abin yake?" Sai ya ce, "Ai wannan farin zare da bakin zare, Allah yana cewa ne da daddare cikin azumi ku ci ku sha har sai kun iya ganin hasken alfijir ya fito daga duhun dare. Duhun dare shine bakin zaren, hasken alfijir shine farin zaren. Yanzu kai bawan Allah, duhun daren ne da hasken alfijir gaba ɗaya ka sa ƙarƙashin matashinka? Kai kana da babban matashi." Kaga ya kuskuren fassara, Annabi bai ƙyale shi akai ba, sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Da sahabbai suka ji wannan karatu, waɗanda suka yi imani, tun da suka yi imani ba su taɓa yin cuta ba, to su ne muminai, su ne shiryayyu. Sai sahabbai suka ce, "Ni su mun shiga uku. Yanzu wannan aya tana cewa wanda ya musulunta, tun da ya musulunta bai taɓa zalunci ba, shi kaɗai ne mumini, shi kaɗai ne musulmi. Waye bai taɓa yin cuta cikin mu ba?" Kai, sai suka ga to in ku haka karatun yake akwai matsala. Sai suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce, "A abin da Allah yake nufi da zalunci a wannan aya, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, shirka ike nufi da zalunci." Sai ya ce, "Ba ku ji inda Allah yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, a bisa harshen Annabi Luqman ba? Ɗana, kakka yi shirka, shirka ita ce babban zalunci." Yanzu kaga Annabi ya ɗauko Ƙur'ani ya fassara musu Ƙur'ani da shi. Larabawa ne ƙuhan, Larabawa ne 'yan asali, ba jabu ba. Ƙur'ani ya sauka da Larabci ne gangariya irin nasu, amma kaji suna karanta shi ba sa fahimta. Sai Annabi ya gyara musu, sai ya fassara musu. Jabir ibn Abdullah a cikin riwayar Sahihi Muslim, Kitabul Hajj, ya ce mun ɗauko harama aikin hajji, mun fito muna tafiya, gaban Annabi, baya jama'a, ko ina dama da hagu jama'a. Ƙur'ani na sauka ga Annabi. Abin da muka Annabi ya aikata shi za mu aikata. Wato ko da aya ta sauka, ba za mu ɗauki gaban kanmu mu fassara ba sai da abin da Annabi ya yi. Jama'a musulmi, tsakani da Allah, me ya rage?
Ba abin da ya rage sai cewa kai da ni da ke da wance, ba digiri ba, ko digirgir kake da shi da dingirewa a cikin harshen Larabci, wato kana da first da second da masters da PhD, ko professor ne kai, ko kai ne Al'imamul Kisa'i ko Sibawaihi, kaf baka isa game da Larabcin Alkur'ani ka ce ka wadatu game da Manzan Allah ba. Kowaye, wallahi ƙarya kake.